Duk inda za mu sa hannu a kauda wannan gwamnati mai azabta al'umma da halin ko unkula, za mu sa hannu a kauda su. Amma ni ina na jam'iyyar PDP, jama'an mu na jam'iyyar PDP, ita kuma ne za mu yi jam'iyyar PDP.
Ka bayyana cewa kuna goyon bayan dukkanin wani haɗaka domin kawo da wannan gwamnati. Wanda zai ce to ko Right Honorable Isa Muhammad Ashiru nan gaba zai tafi waccan jam'iyya da ake ta cewa an haɗa ka ne?
A mu ba inda za ni. Ina son tabbatar maka, Alhaji Yusuf, muna na jam'iyyar mu ta PDP mai albarka, kuma PDP da za ta karɓi gwamnati da yardan Allah a wannan zaɓe mai zuwa na 2027. Halin da ake ciki, ba wata jam'iyya da za ta tsaya da kafafuwanta yanzu ta ce za ta iya kauda waɗannan idan ba an zo an yi haɗaka ba. So ina so in tabbatar maka, idan yanayi ya yi sun gama shirye-shiryensu, su ma za su nemi wace jam'iyya ne take tsayayya da kafarta za su jingina a haɗu a kada wannan gwamnati, kuma za su zo PDP ce da yardan Allah.
Kamar yadda kai magana, ɗaya daga cikin jigajigan wannan haɗaka bayyana cewa wannan jam'iyya ta ADC da suke ciki a halin yanzu ta wucin gadi ce. Idan an zo jihar Kaduna an tuntuɓo ku, shin kenan a shirye kuke?
Mu idan suka zo, kamar da na gaya maka, duk damuwarsu wato ɗan tangal-tangal da jam'iyya take yi a sama, wanda wani abu ne na lokaci. Ina so in tabbatar maka daga wannan satin da muka yi taro na kwamitin zartarwa na ƙasa, wato NEC kenan, an riga an fito da tsari da za mu yi taro don a fara shirye-shiryen zaɓe na shugabancin jam'iyya na ƙasa a watan Agusta. Wannan yanayi an mun amince a wannan taro da muka yi, kuma za a kafa kwamitoci wanda za a kawo gaban wannan majalisar koli ta jam'iyyar tamu don a amince da su, wato kwamitin convention committee da kuma na zoning committee, wanda halin da muke ciki yanzu an riga an kammala waɗannan, za a zo a gabatar ne don NEC ta amince. Ana yin wannan shikenan, sai maganar national convention da za a zaɓi shugabannin jam'iyya na ƙasa daga sama har ƙasa.
To amma wasu, Right Honorable Isa Ashiru, suna ganin cewa mafi akasarin waɗannan tsare-tsare naku suna tsayawa akan takarda, duba da cewa ana zargin wasu 'yan kalilan ne daga cikin shugabannin ainihin tafiyar naku suke lalata tafiya.
Wannan ya riga ya wuce, kamar da na gaya maka, tunda a halin yanzu maganar da nake da kai, wanda majalisar zartawa ta koli ta jam'iyyar namu na PDP ta zartar, an riga an rubuta an aika ma hukumar zaɓe, kuma waɗannan masu sa hannun da hukumar zaɓe take magana a kansu su suka sa hannu. So wannan wurin da idan Allah mun tsallake wannan gadan. Ina so in tabbatar maka za mu yi national convention ɗinmu August da taimakon Allah, kuma za mu zaɓi sabbin shugabanni na jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya. So ba mu da damuwa, da idan Allah mun ɗau saiti kuma za a yi wannan zaɓe.
Jam'iyyar ku ta fara tattaunawa domin ainihin shirye-shiryen ku kuma karɓan waɗancan haɗaka idan sun zo, duba da cewa akwai wasu jigajigan kuma irin su Alhaji Sule Lamido, Alhaji Atiku Abubakar sun bayyana cewa suna nan a jam'iyyar PDP su ma yanzu.
Suna nan, kuma kwamitin da muka yi na Northwest, Alhaji Sule Lamido na nan da sauransu, su Sanata Tambuwal, duk suna nan, wanda su ne suke ƙoƙarin yin wannan haɗaka don a samu a kau da waɗannan. To ina so in tabbatar maka ba fita suka yi ba, ana neman yadda za a zo ne a haɗu a samu fahimtuwa. Daga ƙarshe dai PDP ce da yardan Allah.